Assalamu alaikum. Ku diba hoton wannan mutumin. Akwai lokacin da mutumin nan ya zama a cikin duka duniya yana cikin mutane guda uku wanda ake bukatan su a mace ko a raye. Ƙasar Amurka sai da ta sa miliyan 10 na dola ga duk wanda ya faɗa mata ina yake ko wanda ya kawo mata shi a mace. Mutumin nan jini ne kace-kace a hannun shi tsakanin Siri da Iraq. Amma yau gashi nan a babban wuri wanda a duka zancen diplomasi shine babban mukamin da mutum zai hito ya yi magana, mukamin Majalisar Ɗinkin Duniya. Kwanakin baya mun ga an tarbe shi a ƙasar Faransa, mun gani taro da ya yi a ƙasar Saudiya da ya halarci taron ƙasashen Larabawa. Gashi nan yanzu mutumin wanda cikin watanni kaɗan da suka wuce shine ake nema a duka duniya don yana ta'addanci, yanzu shine ake karɓa a manyan wurare na duniya, wai yana hitawa har yana maganar zaman lafiya. Cikin hidabin shi dai a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce wai shi ƙasar shi zai yi ƙoƙari ya kama duka wani wanda akwai hannun shi cikin kashe-kashen mutane. Mutumin nan daga bakin shi da kanshi dubunnan mutane suka mutu a hannun shi da hannun yaran shi. Siyasan duniya yanzu ya kamata mu gane mu 'yan Afirka, ba zancen zaɓe ba ne, ba zancen kudeta ba ne, ba zancen kare haƙƙin mutane ba ne. Turawan nan ba ruwansu a kashe mutum 1000, a kashe miliyan 1, ba ruwansu ku mutu, a kashe yara, a kashe mata, ba ta dame su ba. Duka magana ce na intérêt da suke cewa a Faransai, na abun da su suke so. Gyaran da suka gani tana gyara su, ba ruwansu yau. In kashe mutane kake, in ma kai kona mutane kake, kana babbaka su, kana cin gashen su, su ba su dame su ba, in dai kana musu abin da suke so, in dai suna samu daga wajenka abin da suke so. Kuma in me kake yi yau, in me kake yi na kirki, in baka ba su abin da suke so, za su yi aiki da duka gidajen jaridunsu da talabijin da radiyonsu don su bata maka suna, su ce kai ne baka da kirki, su ce kai ne tafiyanka ba ta da kyau. Darasin da mu ya kamata mu ɗauka da mu da shugabanni, musamman ma mu 'yan Afirka, da yaudaran demokrasiyya da yaudaran gyara, da cewa mu yi hattara da labarin da muke ji. Ba kowa ba ne da zan mu gani wai a ce na kirki ne na kirkin ne, ko kuma a ce na banza na banza ne. Duka musamman ma dai Turawan nan suna aiki ne da abun da yake gyara su, ba wai abun da yake tabbaci ba. Mun gani ƙasashen wanda duk walakancin da suke ma 'yan ƙasansu, amma in dai suna ba Turawa abin da suke so, mutanen nan suna kare su. Sannan kuma mun gani ƙasashe wanda in dai suka yi ƙoƙari suka fara gyara rayuwar mutanensu, Turawan nan sai su kware musu baya, sai su gani suna ɓata musu suna. Darasin siyasa ga shi nan wanda ya kamata in dai mu muna da hankali, musamman ma shugabanninmu na Afirka, tunda Larabawan nan ta ƙare musu ba tashi za su yi daga barci ba. Mu da 'yan Afirka ya kamata mu san wani irin wasa ne mu ma za mu yi na siyasa don mu gyara ƙasarmu, ba mu fada cikin yamin yaudara ba da suke yi mana. Allah ya samu dace.